Yadda Abba Kabir Yusuf gida-gida ke ci gaba da samun nasara dangane da jam'iyyarsa ta NNPP mai kayan marmari, inda take ci gaba da lallasa jam'iyyar APC. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu yan uwa, barkanmu da warhaka, sannunmu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon bidiyo a wannan channel ta mai albarka, inda muke kawo muku yadda take kasancewa a fagen wato a labarai, ko kuma yadda take kasancewa wato a sakamakon zaɓen gwamna na jihar Kano da ake gudanarwa da 'yan majalisun jiha a yanzu haka, kuma ana ci gaba da tattara sakamakon zaɓe kamar yadda ya kamata. An dai fitar da sakamakon local government guda 24 kamar yadda muka faɗi labari. Ya zuwa yanzu dai jam'iyyar ta NNPP ɓangaren wato Abba Gida Gida ita ce ke ci gaba da samun sakamako mafi rinjaye. Sai dai kuma kamar yadda na faɗa muku, an yi cancelling ɗin wasu local government guda biyu wanda suke Ta Kai da kuma Gaya, wanda kuma za a tabbatar da ranar da za a ci gaba da karɓar sakamakon zaɓen nasu. Amma dai ya zuwa yanzu ana ci gaba da kawo sakamakon zaɓen local government da dama, kuma ya zuwa yanzu ma a jam'iyyar NNPP da ya ce akan gaba a kowane ɓangare, duk da yake dai tazarar tasu yanzu bata wuce tazarar wato 20,000 da wani abu ba. Inda farko dai ana ganin cewa jam'iyyar ta wato NNPP ba lalle ne ma a kawo wannan lokaci ba ba tare da ta buge jam'iyyar ta APC ba. Yan uwa, barkanmu da warhaka, sannu mu da sake saduwa da ku. Idan yanzu kuke bibiyar mu, kada ku manta wajen danna alamar subscribe da kuma danna alamar ƙararrawa don samun zafafan shirye-shiryen namu. Kamar da yadda kuke gani, wannan shine sakamakon wato local government 24 kenan cikin local government wato 44 na faɗin jihar. Sai dai kamar yadda kuke gani, jam'iyyar NNPP na da wato voters ɗinta gaba ɗaya a wannan local government a ɓangaren wato zaɓen gwamnan jiha, wanda take da wato voters guda wato 40,000, 400,000 wato da 72, inda kuma take da wato APC ke da 438,000. Akwai tazarar kusan 25,000 a tsakaninsu. Zuwa yanzu dai ana jiran wato sakamakon da ake ci gaba da kawowa, kuma kowace local government dai a ka'ida da an tattara bayan headquarter ta faɗa, wato bayan wato ofishin INEC din na wannan local government ya faɗa, kuma za a zarce da sakamakon zaɓen zuwa babbar headquarter wato INEC din da ke birnin Kano. Da zarar an isa kuma wannan headquarter, nan ne za a tabbatar da kowane wato local government da aka samu da kuma wato sakamakon zaɓen da ya fito. Sannan kuma a nan ne za a tabbatar da wanda ya ci. Ya zuwa yanzu dai bai wuce saura local government karin wato 15 ba ko 17 a kawo wato local government 44 gaba ɗaya, duba da yadda yanzu an karɓi kusan local government 29. Wannan dai kaɗan ne daga cikinsa sakamakon wato local government 24 da ya fara fitowa, wanda kuma a lokacin ana jiran 20, kuma ya zuwa yanzu dai local government 20 su ma dai suna kan hanya, ana ci gaba da tattara wasu daga cikin sakamakon. Kuma dai har yanzu abin da ke nuni kuma ke ƙara fitowa fili shine jam'iyyar NNPP, wata a shafan shugabancin ƙasa ma haka, ta samu wato galaba kan jam'iyyar APC, inda ba ku manta ba, inda ta samu kujeru sama da guda 20, inda kuma jam'iyyar APC ke bin ta baya. Haka yanzu haka ma dai ana kyautata tsammanin jam'iyyar ta NNPP ce za ta sake wato ba da mamaki ko ma ta lashe wannan zaɓe. Sai dai akwai fargabar yiwuwar watakila a ƙara yin inconclusive, wannan kalma wacce ta tsorata mutane a wancan zaɓe, wadda kuma ana ganin matuƙar wannan inconclusive ɗin ta zo da wuya a kwashe lafiya, domin kuwa mutane da dama dai sun fusata, suna son su ga an yi ta ta ƙare dai gaba ɗaya, kowa ya gane matsayinsa. Fatan mu dai shi dai Allah ya bawa mai rabo sa'a. Za ku iya tafka muhawara ku faɗa mana ra'ayoyinku dangane da yadda zaɓen yake kasancewa a jihar Kano da ma sauran jihohi na Najeriya baki ɗaya. Za mu ci gaba da bibiya da kuma kawo maku ƙarshen sakamakon zaɓen da kuma na wasu jihohi irin su Kaduna da kuma Katsina. Kada ku manta danna alamar subscribe, danna alamar ƙararrawa.